من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. 'Yan uwa musulmi waɗanda suke halarci tare da mu a nan, da ma waɗanda za su saurare mu ta kafafe daban-daban na yaɗa bayanai, da waɗanda za su kuma kalle mu, in nemi na cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa daga wurin Allah mai albarka, sa'annan mai tsarki, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna yammacin Alhamis, 23 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan March, wato gunkin March. Haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah, ruhin Allah, bisa ga gurɓataccen lissafi na Gregorian na da shekaru 2026. Ni Muhammad Bashir Ahmad Sani, wanda kuka sani a matsayin Malam Bashir Ɗan Fili, wanda ke gabatar da tafsirin Ramadana a masallacin Ali bin Abi Talib, wanda tsawon shekaru 20 ana sawowa ga rediyo ko kuma ga midiya. Kamin wannan lokacin Muna karatu a wurin. Sa'an nan kamin wannan lokacin mun yi littattafai irin su Min Atyabil Minahi, irin su Tadribin Rawi, irin su Bulugul Maram, Riyadus Salihin, Muwatta Malik, At-Tajridus Sarih, Muktasar na Bukhari. Sannan mun yi Sahihu Muslim, mun yi Abu Dawuda, mun yi Tirmizi, mun yi Nasa'i, ko mun yi Ibn Majah. Tare da cewa muna karatun boko kuma. Muna da ɗalibai 7,500, wayanda 130 daga cikinsu sun zama likitoci. Alhamdulillah, muna ƙara gode ma Allah da ya ba mu wannan ni'imar. Wato na yi wannan fitowar ne wadda ban saba yi ba, saboda wasu 'yan dalilai kamar haka. Na farko, wasu sun fara yaɗa jita-jitar malam baya da lafiya, har ma an ɓoye shi saboda rashin lafiyar tashi ta yi zurfi. Ba ko son a gan shi. Wani ya bugo min waya ya ce an ce ina bisa oxygen ma. Don shi na ban fito ɗazu lokacin rufe tafsir ba. To malam jikansu a Siddiqul Akbar yana nan lafiya lau. Sai in ce maka yanzu ko soja ina iya yi.
Allahu akbar.
Lafiya ta lau. Zaman kaɗan Najeriya ya sa bai wahala ka fahimci dalilin da ya sa ban zo ba. It's a technical issue. Ba wai ina nufin gudun mutuwa ba. Mutuwa ko shi ni shi da nake da ita. In na ga safe ban dibi in ga marici. Kuma in ka zo da bindigar ka, ina maraba da kai. To amma ina son zaman lafiya a cikin garina. Ina son a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Akwai dalilai masu yawa waɗanda suka sa ɗazu ban samu halarta ba. Na yi ta yunƙurin in halarta ɗin, amma dai kuma Allah bai nufa ba saboda waɗannan dalilan. Na biyu, ina son isar da wannan muhimmin saƙo zuwa ga al'ummar musulmi, magoya bayana da waɗanda ba magoya bayana ba, da cewa mu zauna lafiya kamar yadda na ba da saƙo ɗazu. Ra'ayin siyasa ne ya bambanta mu, to amma mu kula da abin da ya haɗa mu wuri ɗaya. Kalmar shahada ta haɗa mu wuri guda. Kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan Alƙur'ani ya haɗa mu wuri ɗaya. Alƙur'ani ɗaya muke buɗewa mu karanta. Azumi ya haɗa mu wuri ɗaya, ga muna azumi tare. Sa'an nan Jirgi guda muke shiga mu je aikin hajji. In mun je aikin hajji, ibada iri ɗaya muke yi. To me yasa ɗan ƙaramin abu kamar siyasa zai sa gaba tsakaninmu, bancin dukkanin irin wa'annan abubuwan da suka haɗa mu? Don haka nake kira ga kowane ɓangare da cewa don Allah a zauna lafiya. Ni na ce an zage ni tuntuni, a zauna lafiya don an zagi wanda ya fi ni. Duk annabawan da ka ɗauko, in ka ɗauko tarihinsu, in ka shiga ko da Suratul A'rafi ne ka kama ɗauka tarihinsu guda guda, kana jin duk annabin da Allah ya aika wa mutane sai sun
zage shi,
zagi wannan annabin, sun aibanta shi, sun faɗa mai babbaƙun kalamu. Amma ita gaskiya da ƙarshe Sai ka ga ita ce za ta ɗauka wuri.
tana bayyana.
Don haka kada ka fidda makami ko ka yi faɗa da wani. Annabi ya ce la tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Yace kar ku koma kafirai bayana, ɓangaren kuna duka wuyan ɓangare, kuna ƙoƙarin halaka junanku. Annabi ya ce kar ku koma kafirai bayana bancin kun la ilaha illallah. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisa Abu Bakrata Nufai bin Haris, wanda ba Abubakar As-Siddiq akbar ba ne, Abubakarata yake. To wannan Abubakarata ya rawaito mana hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce izal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatilu wal maqtulu fin nari. Idan musulmi biyu suka yi faɗa da takubbansu, to wanda aka kashe da wanda ya kisan dukkaninsu suna cikin wuta. Sai zama wasu daga cikin sahabbai ba su fahimci maganar ba. Ya ce, kulla ya Rasulallahi hazal qatil wa ma balul maqtul. Wannan shi ya kisa, to menene laifin wanda an ka kashe? Sai Annabi ya ce innahu kana harisan ala qatli sahibihi. Ai shi ma ya zamo yana kwaɗan ya kashe ɗan uwan shi. Da ya samu sa'a shi ma da ya kashe ɗan uwan shi. Don haka mu zauna lafiya. Sa'an nan saƙo na uku, duka wasu soke-soke na social media waɗanda ake yi, kada su jawo wata tashin tashina faɗa ko wani abu. Idan mutum ya faɗi magana, ai ku masu hankali ne, ku tsaya ku karanta ku duba. In abin da za a mai da martani ne kuma ya mai martani, ya sanar cewa ya yi kuskure. Misali, akwai wanda ya tura saƙo na cewa mun ci muna neman taimako.
To opposition ɗinmu ba su neman taimako. Suna nan bisa kuɗin gwamnatinku.
Na'am.
Ni kuma ka faɗa mini bisa kuɗin gwamnatin wa nake? Ban taɓa aikin gwamnati ba. Sannan na biyu, na sa account number ɗita. Abinda yake ma kuka in sa account number ɗitai. Ni in ƙi sa ta account number. Wanda tun daga nan ka gano cewa irin wannan in aka sa account number ɗin shi nan gaba, baka san irin sharrin da zai faruwa ba.
Na'am.
Za ka ga yana nuna yana kamar yana goyon bayana, yana tausayi na, yana mi, yana faɗin banda magabata, banda wa, banda wa, banda wa, banda wa. Na fi kowa magabata ni. Don ni duk abin da za ni istikhara nake ga Allah.
Allahu Akbar.
Allah shi ke bani shawara, Allah shi ke daidaita ni akan abin da nake aikatawa. Annan ina da iyaye kamar yadda kowa ya sani. Ina da manya kamar yadda kowa ya sani. Har cewa ni ina da wasu manya guda biyu waɗanda in sun hana min zaɓe lokacin zan daina, in sun ce in yi ko ban son yi kuma zan yi.
Na'am.
Ashe kenan kun ga ina da manya.
Sosai.
To da yawansu suna baƙin cikin ɗan taimako na naira 5, naira 10 da mutane za su ɗan turo a tura cikin account ɗinsu. To ni ba zan tura cikin account ɗinka ba, zan tura cikin nawa account. Ka je ka diba ka kai da saura suka yi. Nawa account nan zan tura.
Na'am.
Na shekara 20 ina karantar da ku addini, in karantar da ku sallah, in karantar da ku azumi, in karantar da ku zakka, in karantar da ku hajji, in karantar da ku mu'amalat kamar kasuwanci, kamar al'amuran aure. Na saba ku kawo maganganunku da matsalolinku na aurarrakinku.
Na'am.
Ku neme ni hukunci in ba ku. Duka ku aminta. Ku kawo matsalar tsalki in karantar da ku, ku aminta.
Na'am.
Kuma duka ku yi mini shaidar ina kwatantawa. Akwai malaman da kun san su. Suna can gare kani daban-daban. Suna sai da mutuncin malanta.
Na'am.
To irin wannan mutumin bai yi maganar, wannan ɗan ƙaramin yaron bai yi maganar waɗannan malaman ba. Wanda ke sai da darajar malanta. Sannan duk abin da za a tara, nawa ne za a tara in an nemi wannan taimakon? Kaga shi ya tsone mai ido tunda ba a sa cikin account ɗin shi ba.
Na'am.
To Sakkwata ba wannan labarin suke son ji ba. Labarin da Sakkwatawa ya fi burge su, kai musu bayanin yadda borehole 25 suka kama naira biliyan 1. Ko kuma kai musu yadda bayani yadda masallatai ake renovation biliyan 2 2, a sa waya waya a gewaye gari biliyan 10, biliyan 20, biliyan kaza, yadda ake kashe musu biliyoyinsu, kuma rayuwarsu bata inganta ba. Kai musu bayanin rantsuwar da aka yi musu za a ba su tsaro ko da kuɗin jihar Sokoto na ƙarewa. Amma gashi nan tsaron ma lalacewa ya yi. Da yana gabas, Sokoto ta gabas. Yanzu babu ɓangaren Sokoto inda a zaune lafiya. Muna zagaya su, muna addu'o'i, muna tare da su.
Naka in ma biyan ka aka yi, in ma ciyo ne ka ji na cewa ban sa account number ɗinka ba. To ni ala ayyati hali account number ɗita nake sawa. Radda duk annabi ya nemi taimako, gaba annabi ake tara abin, annabi ke ɗauka ya je ya aje.
Na'am.
Lokacin da ya zama shugaba, sannan an kai baitul mal. Duka mun san da wannan.
Na'am.
Dukiyar ma ya an bayar sai ya ce fa ne ciki, ya yi duk abubuwa cike, ce ma nafa'ani malun, ma nafa'ani malu Abi Bakr. Ya ce dukiya ba ta taɓa amfani na ba kamar yadda dukiyar Abubakar As-Siddiq al-Akbar ta amfane ni. To amma su duka tunaninsu, malam ya daina ci, malam ya daina sha, malam ya daina sa sutura, malam ya wulaƙanta da sauransu.
Na'am.
To ni ba ni muku mummunan fata, ine muku kyakkyawar fata. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta muku.
Amin.
Kuma wannan irin nau'in abin da kuka yi mini, na yafe muku.
Na'am.
Ba ni da buƙatar Allah ya tayar da ni gobe kiyama ina shari'a da ku.
Na'am.
Sa'an nan saƙo na ƙarshe. Idan hasken rana ya fito, tafin hannu bai kare shi.
Na'am.
Walƙiya in ta ƙyalla, kana da mai iya toshe ta?
A'a.
Hadari in yayi tsawa, rufe kunne na hana jin sa?
La, la.
Teku in ta shigo birni, wani dam ne za ka sa ka datse ta?
Yana da wahala.
To Allah ya riga ya ikon shi. Bara lokacin tafsir na ce mai mutum biyu zai kare mai mutum miliyan 100 ko? To ka san akwai mutane waɗanda suke masu hankali, masu basira, akwai kuma waɗanda gama garin mutane ne.
Ƙwarai.
Masu hankali sun ɗauka ba wai mai mutum biyu ba, mai rauni, wanda ake ganin mutum mai matuƙar rauni wanda ba kowa ba. Mai mutum miliyan 100 kuma ana nufin mutumin da ake ganin shi a kowa, shi ne saman kowa. Shi ne ce akwai addu'a wanda za mu iya yi mai mutum, mai 'yan ƙananan mutane wanda ake gani ba kowa ba, ya zo yau ya kada waɗanda ake ganin manyan mutane. Ko ba yiwu aka saba ba. Ina su Abu Sufiyana suke lokacin? Ina su Abu Jahal, ina su Abu Lahab, ina ga su nan da dama, ga manyan Makka nan da dama. Amma wasunsu suka mutu, waɗanda suka rayu duka sai da suka dawo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke ganin mai rauni, har wanda ma suka ganin cewa bari su je su kashe shi ko? Har ya gudu ya koma garin Madina. Don haka lokaci ya yi na canji. Mutanen Sokoto, lokacin da ake kisan ku ya wuce. Insha Allahu ta'ala, mu komi muka ce, sai mun ce insha Allah. Wa ma tasha'una.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Babu abin da za ku so ma kanku ko kuma ku yi nufin aikata sai abin da Allah ya so. Muna da hadisi cikin Bukhari da Muslim.
Na'am.
Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam Yana da mata 100, ya ce zai sadu da su su 100. Kuma za su haifi ɗiya, kowaccensu za ta haihu, za ta ɗauki ciki ta haihu, kuma kowaccensu namiji za ta haifa. Sannan kowane namiji cikinsu soja zai zama daga cikin sojojin Allah. Ai kaga yana da manufa ƙwarai ko?
Ƙwarai.
To amma bai ce insha Allahu ba. To rashin cewa insha Allahu, matan nan cikin 199 babu wadda ta ɗauki ciki. Mace ɗaya ta ɗauki ciki. Ita ma da ta tashi haihuwa sai ta haihi rabin mutum. Rabin mutum na soja. To ne ya gane daɗin cewa insha Allah. To mu ba irin wa'yancan muke masu rantsuwa ba, su ta rantse-rantse, su ta rantse-rantse. Mu tsaye za mu yi, haƙƙin talaka ya dawo ga hannun shi. Yanzu lokaci bai yi da mutane za su riƙa zuwa da buƙatocinsu suna cewa yi min kaza, yi min kaza, yi min kaza, yi min kaza ba. Idan lokaci ya zo, insha Allahu ta'ala, kai da kanka ɗan Sakkwato za ka ɗauka in kana da wani ɗan uwa Kano ko Kaduna ko wata jiha ka yi mishi, saboda ka wadata. Wayannan biliyan biliyan da ake laƙumewa, insha Allahu Sakkwata ku za ku laƙume abin, ba wani mutum guda ko mutum biyu za su laƙume su ba. Ko babu masallacin da zai laƙume biliyoyin nan. Babu roundabout ɗin da za ta laƙume waɗannan biliyoyin, ku za ku laƙume kuɗinku da kanku. Muna da 12 point agenda waɗanda nan gaba kaɗan in mun fito da su kuka ji su, to za ku san da cewa jihar Sokoto za ta koma wata sabuwar Dubai. Daga ƙarshe ina mai sanar da ku, yau babu wani ɗan takara a faɗin Najeriya wanda Allah ya samu hannu kamar yadda ya samu na hannu ba. Dan ya ce da mu da Pantami akwai capacity. Me yake da capacity? Kuɗi ko? To mu Allah ke gare mu. Ko babu wanda Allah ya samu hannu kamar yadda ya samu na. Yau ina iya takara jiha shidda ko bakwai cikin Najeriya, babu haufi in ci. Sannan yau in akwai fati mai kadangare, in nace shi na fito, shi mutane za su yi. Duk fatin da na fito, ai na tabbatar da shi mutane za su yi. Mutane na aka haife ni garin Sokoto, nan na tashi garin Sokoto, mutane sun san ni, sun san ni awwa, sun san personality ɗina. Mun sun san damammaki na a sace musu kuɗi ko a yi musu rubda ciki, wa'annan aka ta kawo mini, ina cewa a'a, ina tsoron yadda zan haɗu da Allah gobe kiyama, ina tsoron yadda zan tashi cikin sarƙa gobe kiyama. An roƙe ni, na faɗi ya fi so 100 lokaci ina cewa ban takarar. Sai daga baya da tura ta kai bango, sa'an nan na aminta da takarar. Don haka ina fatar ‘yan uwa musulmi hankalinku zai kwanta. Jika a Siddiƙul Akbar yana nan lafiya lau. Kuma jikoki a Siddiƙul Akbar, ku je ku yi ta yankan rijistar ku. In lokaci ya yi ku ba su mamaki. Su gane cewa lokaci ya yi na juya sha musu kai round about. Yaran kuna can zaune makarantun ne ƙasa, ku da a cikin birnin fa. Asibiti tana nan tana ta wari.
Ka kai mara lafiya ya kwaso wani ciwo. Ba ruwan famfo, ba wadataccen wutar lantarki. Lamarin tsaro shi ka bar maganar shi. Jinnan Sakkwatawa, mutane Sakkwatawa wanda ake kashe ko mahauta ba a yanke shanu haka nan. Ila sai lokacin layya ne. To insha Allahu duka wannan zai zama tarihi. Sakkwata za su ba da tarihi su ce an taɓa lokacin da aka yi mana haka. Amma yanzu ga mu muna cikin ni'ima, muna cikin wadata, muna cikin yarda Allah. Kuma mu ƙur'anin Allah muka riƙa, littafin Allah muka riƙa, ba wai wani mutum ko kuɗi ko wani abu ba. Sannan shirye muke. Da hakin da ka rena ba tsone maka ido kawai zai ba, makaho zai maishe ka. Makaho zai maishe ka, ɗan hakin nan da ka rena, makaho zai maishe ka. Insha Allahu, shekara ta 2027 nasara ta mu ce. Insha Allahu za mu haɗu da ku wajen handing over. To tun daga handing over za ku fara gane yanzu wata Sokoto ce ta daban, ba waccan ta su Turji wadda kun ka sani ba. Ina roƙo Allah ya taimaki jihar Sokoto, Ya taimaki jihar Katsina, Ya taimaki jihar Kebbi, Ya taimaki jihar Zamfara, Ya taimaki jihar Niger, Ya taimaki jihar Kano, Ya taimaki jihar Nasarawa, Ya taimaki jihar Jigawa, Ya taimaki jihar Borno, Yobe, Taraba, Gombe, Bauchi da sauran jihohin musulmi gabaki ɗaya.
Amin. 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 Amin.
Ya Allah, ka taimake su, Ka kawo musu zaman lafiya na dindindin, Kuma ka lulluɓe su da arzikinka, ka lulluɓe su da yardarka, kuma ka lulluɓe su da rahamarka.
Amin. Amin. Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin. Amin. Amin.
Ba zan iya da sa wannan addu'ar ba sai na amsa tambayar mai tambaya. To idan suka isko mu suka tsokane mu fa, malam, kana nufin mu ƙyale su? To amsar da zan baka, Allah ya baka ita: wa ibadur rahmanil
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah maɗaukakin sarki ce su bayan Allah na gari su ne wanda suke tafiya bisa doron ƙasa da tawazu'i, ba suna tafiya ta taƙama ba, ba girman kai cikin lamarinsu, ba jin cewa ni ne ne. A'a, su kullum suna tafiya ne da tawazu'i, kuma sun san wani bai fi wani ba.
Ko mai mukamin ka baka fi ɗan uwanka ba. Kuma idan jahilai suka yi musu magana, makin su taso a riƙa faɗa, ƙalu salama, sai su ce a zauna lafiya. Ba don da lokaci ba da na ba mu ƙissar As-Siddiqul Akbar kan wannan ayar. Amma dai wannan ya isa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin.